Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu ga kuma wata hanya da ake bi yadda ake wanke kuɗi idan mutum ya buga yana so ya wanke ya zamana su zama masu kyau original, ko canjin numbers ya zamana sun canja kalar nambobi, ya zamana suna da difference number, ko a wanke su ya zamana sun dawo original, ko ya kasance goge su ya zamana sun samu stamp. Amma sai kuɗin in ya kasance face ko grade 1 ko grade 2 ko converter. Idan ya kasance kuɗin fake ne, gaskiya baya yi. In kuɗin sun kasance fake ne baya yi. To insha Allahu idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, da farko insha Allahu ana samun farin ƙyalle kamar yadi 4. Idan mutum ya samu wannan farin ƙyallen kamar yadi 4, to zai siyo wani turare gashi can 'yar Canada. Idan ya samo su, to daga nan zai samo baƙin gadali. In ya samu baƙin gadali, zai samu wuta-wuta. Idan ya samu wannan wuta-wutan, zai haɗa da baƙin gadalin nan ya jajjaga. Bayan ya jajjaga su, zai haɗa wannan baƙin gadalin da ma'ul haya. Bayan ya jajjaga, zai zuba su da wannan 'yar Kanadan, zai zuba su a cikin tukunya. Idan ya zuba su a cikin tukunya, zai shirya kuɗin kamar yadda kuka gansu haka haka ake shiryawa. Idan mutum ya shirya, to shikenan zai ɗebi wannan abun, zai dinga ɗiba da ɗan isga haka yana ɗan yayyarfawa a kai. Idan ya yayyarfa a kai, zai karanta ajib ya jaljaba ya ilu wal jinnu jaljabadishu wa alja ya jaljaba ya ilu wa anta jaljabadishu. Haka ake karantawa, ana karanta shi ƙafa 111. To idan mutum ya karanta 111, ga baƙin ƙyalle nan a gefe, sai mutum ya rufe kuɗin. Yana rufewa kuɗin, sai ya ƙara karanta ƙafa ɗaya, sai ya buɗe, sai ya kwashe wannan kuɗin, sai ya samu wata jaka, sai ya zuba su a ciki. To in Allah ya yarda, daga nan su waɗannan kuɗin insha Allahu har abadan abidina sun gyaru. Kuma ko da stamp ɗinsu ba stamp ne wanda ya zama na bai shafi banki ba, wanda in an haska za a ce kuɗin fake ne, insha Allahu za su yi minimizing ɗin stamp ɗin banki, wanda in Allah ya yarda daga nan ko mai canji ya haska, insha Allahu zai ga kuɗin original ne. Kuma ko mashin suka hau na canji na ƙir lissafin kuɗi, insha Allahu ba za su canja kala ba, zai zamana sun fita da kyansu. Amma kuɗin da aka fitar da kauci baya yi, sai in wanda aka fitar da turare ko kanta ko wanda ya zamana na kiran iska a saukar. In kauci ne gaskiya baya yi insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Haka kuma hanyar da mutum zai bi idan yana so ya fitar da kuɗi na kanta, to insha Allahu ana samun baƙin ƙyalle sai a shimfiɗa. Idan aka shimfiɗa, za a aje samfuri na 1000 ko na dala ko na euro ko na pounds ko na sefa ko na dinar ko na cedis Ghana ko ma dai wani irin kuɗi ne. Idan mutum ya ajiye, zai lulluɓe da farin ƙyalle, idan ya baƙin ƙyalle, idan ya lulluɓe wannan 1000n, to shikenan zai samu babban baƙin yadi ne sai ya lulluɓe, yadda zai zama na koda sun cika gurin ba za su fito fili ba kafin a gama aikin. To shikenan mutum zai abin da ake karanta, zai yayyafa ma wannan ƙyallen waɗannan mahaɗai. Idan ya yayyafa musu wannan mahaɗan, to mutum zai zo ya karanta inna ma amruhu idza arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun, subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi tur. Misali, sai wajen tur ɗin nan sai ya ce almalu ko addolar ko asaifa. To haka ake yin lazumin, ana yin shi ƙafa 1111. Amma duk ƙafa dubu, duk ƙafa 100, idan mutum ya karanta, zai karanta ajibu ya kuda mai hadi ati sharibata izhabu ila naira ko ila dollars ko ila cedis fi sifati wa ayati wa misali wa sammu lahu ismi wa aruhu makani wa amarahu bi qalaya hajati. Sai mutum ya ce dolar ko ya ce naira ko ya ce cedis. Wa amarahu bi qalaya hajati, sai mutum ya ƙara faɗa. Wa amarahu bi qalaya hajati, sai mutum ya faɗa. To.
To daga nan sai mutum ya koma farko, sai ya kuma ci gaba da wannan lazumin. To in Allah yadda kana gama lazumin, tun kana lazumin za ka ga ƙyallen yana ɗagowa yana cika, yana ɗagowa yana cika. To in Allah yadda in ka yi lazumin ba da gudu ba, to insha Allah za ka ga kuɗin masu kyau suke fita gaskiya. Amma in mutum ya ja lazumin da gudu, magana ta gaskiya sai in ya wannan, sai ya gyara gaskiya, suna fita a grade 1 ne, ba su fita converter insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Shi ma sirri ne na tasrifi, tasriful hindi mujarrabun insha Allah.